Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 4 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mukutar ne ya fito daga ɗakinsa yana ganin Zayyad ya washe baki yana cewa yauwa shikenan ma bari na fito na wuce inda na fi wayo. Yaya Zayyad, zan samu wani 'yan canji a gunka ne? Ka san gaye ba kwabo yawa ne. Nan ka fa auki ai. Kana gama karatun nan shago zan buɗe maka ka fara sanin yadda ake kasuwanci, ka san muhimmancin kuɗi. Da ku ka kyauta Zayyad, dan kan wannan shiryayyen in ba an yi masa da gaske ba, malalaci zai zama. Haba Ammi, ji fa yanda na tara ƙwanji. Ai ko yanzu zan iya saɓa yaya a wuya ne yawo da shi saboda ƙarfi na. Zayyad ne ya ɗauki ludayin da Ammi ta gama amfani da shi ya wurga masa. Mukutar ya tsalle ya koma gefe yana kwasar dariya. Su ma dariya suke taya shi. Zayyad ne ya ce Allah ya shirye ka, kowa ma ka mayar da shi abokin wasanka. Ga 2000 nan na san za ta ishe ka fafa. Yasin ta yi min kaɗan. Ina laifin ka bani 5,000 a matsayina na autan murgaye Alhaji Ahmad da Hajiya Halima mai dambun nama ƙanin Bilki da Zayyad da kuma Asiya. Inna lillahi Mukutar Allahumma ya hadika, cewar Ami tana murmushi. Zayyad ko murmushi shi ma yana girgiza kai. Dan ƙanin nasu in dai wajen barkwanci ne lamba ɗaya yake. Ƙara mishi 3,000 ya zama 5,000 ya amsa yana godiya. Za ka yi albarka ɗan gidan Ammi insha Allahu. Allah ya kawo Anti Safina gidanka lafiya mu zo mu ci rayis. Yana gama faɗar haka ya fice yana kwasar dariya. Su ma dariya suka yi su ne mishi fatan shirya. Ami ce ta miƙa wa Zayyad wata robar take away. Ta ce ga naka sai ka je ka ci abinka a hankali har ya ƙare. Yauwa na gode. A ofis ɗina zan ajiye shi dan in na je gida da shi sai dai na ga roba a bola. Amma wannan bai yi yawa ba kar fa in zama karya jari. To Zayyad in ka cinye kai ne mai bayarwa. Sannan ma alhamdulillah na fidda uwar kuɗi da riba. Ɗazun ne waya da Kamal ya ce mini jibi Juma'a zai zo. Eh mun yi waya jiya amma kin yi magana da Yaya Bulki yaushe za ta zo ita? Wai in biki ya rage saura sati 2 za su fara sauka a gidansu can daga baya sai su dawo nan a yi bikin. Allah ya kai mu. Zayyad ya faɗa. Amin ta ce suka ci gaba da tattauna yadda suke fatan bikin ya kasance. Safina ce zaune a ƙaramar kujera a tsakar gida tana wanke-wanke. Hajara ce ta shigo gidan da sallama. Da murmushi kan fuskar Safina ta ce sannu da zuwa ƙawalli na ɗauka sai an jima zan ganki. Ke gwara na fito kafin rana ta yi zafi. Na kasa fitowa kin san na fara zama a jego. Eh ba shakka. Dan baba ya fara mulki. Ya nauyin jiki? Alhamdulillah umma fa. Cewar Hajara tana waige-waige. Safina ce ta sanar da ita ta je Islamiyya ita ce kawai a gidan. Kowa ya fita sabgarsa. Nan ta zame hannunta a ruwan wanke-wanken ta shiga kicin ɗin tsakar gidan ta ɗauko mata kujera ta ajiye a inuwa tana cewa bismillah. Na kwana ya Amir da mai gidan. Lafiya lau Amir yana gidan mamanmu ya je hutu. Ki ce ke kaɗai ce a gidan kina buga sarauta. Ya san ranki amaryar Zayyad. Wa me sirrin ne? Na ga kin yi wani kyau kamar ba amarya ba. Ko ramar fargaba ban ga kina yi ba. Sai ƙara maki ba kike yi. Dariya Safina ce mai sauti tana wanke tukunyar da ta rage bata wanke ba ta ce ba za ki gane ba madam. An gaya miki haka zan je gidansa kamar wacce aka yi wa auren dole? Komai fa sai da gyara. An ce in kana da kyau to ka ƙara da wanka. Sabayar maman Khadija na siya ya zama abinci na na safe da yamma. Shine yasa na ciko ne bulbul sannan fata ta ta yi kyau da sheƙi. Hajara ce ta jinjina kai tana yar dariya ta ce lalle kuwa masha Allahu. Amma fa komai yayi. Wallahi kin yi ƙiba kin ƙara yi kyau ga fatar ki ta yi fresh. Nan suka ci gaba da hirarsu ta ƙawaye. Har Safina ta gama aikinta ta tattare tsakar gidan suka shiga ɗakinta suka yada zango. Zancen da na maganar biki ne. Har Safina ta sako mata labarin matar Zayyad.
Hajara ce ta riƙe ba ta ce ikon Allah. Wallahi ta burge ni, da haka mata suke sauƙaƙa kishi da an zauna lafiya. Amma fa ni ba zan iya ba, kin san ni da zafin kishi. Ni ko wallahi zan iya, ai yanda Rashida ta nuna mini ya tabbatar mini da za mu yi zaman lafiya. Allah ya sa, cewar Hajara. Safina ta ce amin, suka ci gaba da tattaunawa. Hajara ita ce aminiyar Safina don tare suka yi makarantar boko har zuwa foli. Sun shaƙu sosai tamkar 'yan biyu. Duk inda zaka ga Safina to zaka ga Hajara. Duk da unguwarsu ba ɗaya ba, saboda ita Hajara suna ɓangaren ghetto ne, ita kuma Safina suna GRA. Hajara ta yi aure shekaru 2 da suka wuce har ta haihu. Ta haifi ɗanta Amir, yanzu ga cikin na biyu. Kuma duk ta yi aure, duk da ta yi aure abin bai taɓa zumuncinsu ba, suna shawara da juna na duk abin da ya shige wa junansu duhu. Sai bayan la'asar Hajara ta tafi akan sai biki ya rage sati guda za ta kuma zuwa ta ji ya labarin bikin zai kasance. Har titi Safina ta rako ta cike da kewar junan suka rabu. Zayyad kuwa sai dare wajen 11 ya dawo gidan saboda ya biya ta gidan Hajiya, sai wajen ƙarfe 10 ya baro can. Daga bisani ya tsaya shagon abokinsa Saminu Tela da yake yin ɗinkin maza. A nan ya ƙarar da rabin lokacin nasa a shagon suna hira kafin ya wuto gida. Falon shiru babu kowa, hakan ne ya bashi damar zuwa kicin ya tafasa ruwa. Ya wanka sannan ya zo ya bi lafiyar gado ya kwanta. A da yayin ya share Rashida, amma kuma in yi haka shine zai ci gaba da cutuwa. Sannan a wannan gaɓar dole ne ya mata uzuri ya ci gaba da lallashinta tunda laifi zai mata na ƙara aure. Sosai maganar Saminu abokinsa ya tsaya masa a rai da ya ba shi shawara akan ya yi haƙuri ya ci gaba da mata uzuri tunda har ta iya kwantar da hankalinta. Bata yi wani abu da zai ɗaga masa hankali ba da ƙarin aurensa. Hakan ya sa ya sauke gauran numfashi. Dubo lambar ta ya kira ta, sai dai bata ɗaga ba. Duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sauko daga gado ya nufi ɗakinta ya ƙwanƙwasa. Ganin shiru ba motsi ya sa shi tura ƙofar. Ya samu ta yi ɗaiɗai tana bacci. Kuma ba su anti Wasila, ashe sun tafi ma bai sani ba. Ƙila shi ya sa ta kiran shi da rana, shi kuma saboda haushin abin da ta yi mishi ya sa shi ƙin ɗauka. Ganin ita kaɗai ce sai ya juya ya wuce ɗakin yara, nan ma su biyu ne suna ta baccin su. Shiga ya gyara musu kwanciya da ta dofa musu addu'a ya kashe wutar ɗakin. Ya fito ya rufe ƙofar ya koma ɗakin Rashida. Wacce tun sa'ilin da ya buga ƙofar ta ji amma ta share shi dan ya mugun ɓata mata rai. Ɗazun ta ta kiran shi ya ƙi ɗaukan wayarta. Tura ƙofar ya shiga ya rufe sai ya kashe wutar ya haska da hasken wayarsa. Ya ƙarasa gadon ya kwanta tare da matsawa kusa da ita. Rungume ta yi ta baya, kiciniyar ƙwace kanta ta shiga ya saki murmushi. Dama kina ji na kika yi mun banza? Ni ka cika ni bacci nake ji, ko kuma ka jira zuwan amaryarka da za ta zo ta kula da kai, tunda ni ban iya komai ba. Ke ma kin san duk wata mace a bayan ki take, sai dai yanda kike hukunta ni yana sa mini karaya sosai a zuciyata. Sai nake ganin kamar hukunta ni kike yi a fakaice ba tare da kin fito kin nuna zafin kishinki akan auren da zan yi ba. Haka dai kake gani, amma ka san da zan ɗaga maka hankali da tuntuni na yi. Kuma Safina a matsayin ‘yar uwa na ɗauke ta, duba da yarinya ce mai hankali da tarbiyya. Gaskiya ne, Allah ya ƙara haɗa mini kanku. Yanzu dai kin huce ko? Zan dai huce, ta faɗa a daƙile. Murmushi ya fara mata cakurkur tun tana ture hannunsa har dai ta saki dariya. Tun daga ranar kuma Zayyad ya ci gaba da lallaɓa Rashida, yana haƙuri da jure duk wani shirme da take yi masa. Sannan bai yi ƙasa a gwiwa ba yana yi mata duk abin da ta ce tana so, daga kuɗi har abun kuɗin. Dan hatta ankon Safina ta nuna mishi ya siyo mata. Haka ya siyo mata ya ba da ɗinki. Sannan ya kawo mata akwatin faɗar kishiya kamar yadda ya niyyar guda biyu da kit ya saka kaya masu kyau daidai ƙarfinsa. Su ma yara ya musu ɗinki kala uku uku da takalmi. Duka ɓangarorin shirye-shirye suke yi ba kama hannun yaro. Dan har an kai akwatin Safina guda huɗu da kit, kuma ya ji kaya na zamani masha Allah. Sai dai ango da gani yana da kishi dan ya ki sanya gyale ko ɗaya. Duka manyan hijabai ya saka. Safina bata damu ba dan bata saka mayafi sosai, kuma yanzu aure za ta yi.
Wa za ta yi kwalliya in ba mijinta kaɗai ba? Fannin gyara kam ta sha shi sosai. Dan har ta sauya har wani haske ta ƙara saboda zaman guri ɗaya. Ba fita take yi ba, ko rabon kati ta online ta yi. Ba ta yi yawo ba tunda yanzu zamani ya zo. Ga waya nan. Can gidan su Zayyar su ma danginsu sun hallara ana ta shirya shagali. Yaya Bulki da Asiya su ne kan gaba a komai. Dan Ammi sakan musu ragamar bikin tai, sai dai in abu ya zo na shawara. Su same ta su yi shawara. Ana yi gobe ɗaurin aure, sun gama shirin su tsaf na zuwa walima. Da Zayyar ya gaya musu Safina za ta yi a babban masallacin unguwarsu, wanda za su yi a harabar masallacin. Sun gayyaci wani babban malami da zai gabatar da wa'azi akan aure. Hakan ya sa danginsa su ma suka ce za su je a yi komai da su tunda bikin babu wani bidi'a. Sallama suka yi da Ami, mota ce ta ɗebe su, ƙananun bus guda biyu suka wuce gidan Safina. Kyakkyawar tarba suka samu wanda tuni aka ware musu gefen su daban. Cikin rumfofi da kujeru suka zazzauna suna yi da ƙasa-ƙasa. Kafin a gama taruwa, malam ne ya fito don gabatar da wa'azin. Kwatsam sai suka hango Rashida da tawagarta, wato 'yan uwanta mata, ƙanne da yayi na family ɗinsu sun shigo. Mulki da Asiya ne suka kalli juna cike da tsantsan mamaki, sai dai sun kasa cewa komai. Suka yi gum da bakinsu. Wasu daga cikin danginsu ne suke ambaton ga Rashida. Sun yi mamakin ganin zuwan ta suka ƙaraso rumfar da suke ciki. Aka shiga gaisawa cike da fara'a a fuskokinsu. Kamar babu wani abu a tsakaninsu. Su ma suka samu guri suka zauna. ‘Yan uwan amarya suka zo suka gaggaisa. Kowa ya cika da mamakin ganin kishiyar Safina a gurin taron. Wasu na ambatan gulma ya kawo ta, wasu kuma ta burge su yadda take da sauƙaƙƙen kishi. Haka dai gurin walima ya gama cika da mata, wasu ma ba su samu zama gurin ba. A haka amarya ta shigo ta zauna a mazauninta da aka tanadar mata. Ba jimawa malam ya fito ya fara gabatar da wa'azin. An ɗauki tsayin awa 2 ana yi, daga bisani aka rufe taro da addu'a. Malam ya tafi tare da kayan arziki. Sa'an ta Shafa da Hajara suka bi matan da ke gurin da kayan rabo. Nan fa aka ga dangin Rashida su ma sun miƙe suna nasu rabon a gurin. Turaren wuta a roba fara ƙarama da stika a jiki. Sunan ango da amarya da sunan Ilham da Aslam a ƙasa, domin su ne suka ɗauki nauyin hakan. Wannan abu ya ƙara shayar da mutane mamaki, wanda da yawa wasu na son barka da Rashida tare da ango tsantsan kirkinta da mutane suke yi. Wasu kuma suna ganin ta ciki na ciki, wataƙila da biyu ta hakan, wanda tunanin dangin Zayyad kenan. San hankalinsu bai kwanta ba, ba su yarda da abin da Rashida ta yi ba. Haka taro ya watse kowa cike da farin ciki tare da kwasar tsarabar tunatarwa da Malam Inuwa ya yi akan zamantakewar aure. Har gidan Safina Rashida da ‘'yan uwan Zayyad suka shiga tare da gaisawa da su Umma. Daga baya suka yi sallama da su suka fito. Kowa ya ja tawagarsa ya wuce. Dangin Safina sai yaban Rashida suke yi da kyawun halinta. Hatta Anti Maryam da take adawa da Rashida ta sauko, ta yarda da halinta ne na kirki. Haka dai kowa ke ta yi wa Safina son barka. ‘Yan uwan Zayyad kuwa suna isa gida suka sanar da Ammi yadda taro ya kasance, tare da korafin ba su yarda da abin da Rashida ta yi ba. Ammi ce ta kwaɓe su da cewa bai dace ku ce haka ba. Ina ganin farin ciki ya kamata ku yi. Ɗan uwanku da ya samu shawo kanta. Wannan abin da Rashida ta yi shine yake nuna za a samu zaman lafiya a gidansa. Ku riga kyautata niyya da fatan alkhairi a kanta. Idan zaman lafiyar ya kasance za mu fi kowa farin ciki. Allah ya haɗe kansu ya kaɗe fitina. Cewar ƙanwar babansu Hajiya Samira. Nan suka ci gaba da tattaunawa a kai suka saki komai a ransu. Wataƙila a dalilin auren Rashida ta yi hankali ta gyara kuskurenta. Da haka suka bar magana suka shiga zancen abincin da za a girka gobe in Allah ya kai mu ɗaurin aure. Ɓangaren Zayyad shi ma ba ƙaramin farin ciki ya ba da ya ji labarin abin da Rashida ta yi a gurin walimar Safina. Ya sha mamaki don bai san da duk wannan shirin nata ba. Haka ya sa da ya koma gida da daddare ya tare ta da zancen. Dariya ta ta zauna gefen gadonsa tana cewa to me a ciki? Ai mun zama ɗaya, Allah ya baka ikon adalci. Amin ya rabbi. Ni ina ganin zan tattara na koma gidan Ammi domin na baku dama ke da ƴar uwarki. Sai dai zan rufe ɗaki na gudun a yi mini ɓarna.
To shikenan, ba damuwa, dama akwai masu kwana a falo. Yanzu haka gidan a cike yake da 'yan uwana. Kai ma za ka fi sakewa a can gidan Hajiya. Na tabbatar gobe dole ka dawo saboda amarya tunda an gama jere. Domin ku baki ɗaya zan dawo zaki ce, ni na gama sai wani basar da ni kike ya lakin daina sona ne ko Rashida? Ko kaɗan. Ba na ganin kishi na a tare da ke ko? Ina kishin ka mana, amma ban yi sana hana abin da Allah ya kaddara mana ba. Sannan da ka yi mini kishiyar waje gwara ta gida. Dole ne na koyi haƙuri da juriya don wata rana sai labari. Na gode sosai da kika kasance haka, ina fatan ko da Safina ta zo zaman ku ya ɗaure a haka ba tashin hankali. Allah ya sa, ta ce tana guntun murmushi. Amin ya ce ya miƙe ya isa wardrobe ɗin kayansa ya ciro kaya wanda zai buƙata ya saka a wata ƙaramar jaka. Ya sa komai a ciki ya dawo miƙa mata kuɗi 50,000. Ki riƙe a hannunki ko da ana buƙatar wani abun bana kusa. Godiya ta yi mishi suka fito ta raka shi ƙofar fita falon. Ya wuce ya shiga mota. Cike da farin ciki na halin da Rashida ta sa shi, domin kuwa ta ba shi mamaki matuƙa. To masu sauraro, a nan zan.